Sallah, yin sallah akan lokacinta yadda aka ce a yi ta. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dawuda. Annabi ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Maliku dan Huwairith shine sahabin da ya ruwaito wannan hadisi. Ya ce da suka koma ƙasar su ta Basra, sai suka rinka yawo masallaci masallaci suna karantar da mutane sallah. Ku koya wa mutane sallah, ku umarci mutanen gidanku da sallah, ‘ya'yanka da matanka ka umarce su da sallah. A matsayinka na ranka ya daɗe da kake ainihin shugaba ne na ƙaramar hukuma, ko kake shugaban majalisa, ko kake darakta a ma'aikata, ko famsec, ko minista, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ka tirsasa mutane su tsaye da farlancin Allah a ma'aikatar, ita ce sallah. Sai kaga an kula da dokar da ka saka. Imam Malik ya ruwaito hadith athari sahihi cikin Muwatta. Sayyidina Umar ya rubuta wa ainihin ma'aikatan shi, ya ce: "Ku sani da cewa tsayar da sallah a kan lokaci ya fi muhimmanci a gurina ni mai gidanku fiye da aikin gwamnatin da na ɗauke ku nake ba ku albashi. Don haka duk yadda aiki ya rintsi, kwamfuta ko rikicewa za ta yi, ƙetare tan aka kira sallah, ka je kai sallah." Haka Allah ya ce: "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi." Mazaje waɗanda kasuwanci ko wargi ko wata harka ba ta hana su game da ainihin ambaton sallah, ai ambaton Allah, wa ani salati, kuma ba kasuwanci bai hana su ainihin sallah. Sai a ce mutum yana zaune a ofis, wai ba zai sallah azhar da la'asar ba sai ƙarfe 5. Wai aiki mai yawa, haka zai yi yau, gobe haka zai yi, haka jibi zai yi, gata haka zai yi har ya mutu. Wace hujja kake da ita? Aikin gwamnati ko kasuwa ko aikin ofis ko noma wasila ce da za ta kai ka zuwa ga bautawa Allah. Dan menene za a ce ainihin wato wannan abu da zai kai ka zuwa ga yadda za ka bautawa Allah kuma ya fi bautar Allah muhimmanci? Daga nan za ka gane ka ɓata. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Ka duba ka gani yanzu gidanka, ka sa an yi sallar isha a yau? Ka sa an yi sallar magariba? Hadisi ya zo sahihi cikin Sunan Abi Dauda da ainihin Musnadul Imam Ahmad. Annabi ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna shekara 7. In suka kai shekara 10 suka ƙi, ku buge su. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kana umarnin 'ya'yanka da matanka da Allah ya ce: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk." Allah ya ce ka umarci 'ya'yanka da yin sallah kuma ka daure a kanta. Ka sani yin sallah a kanka wajibi ne, umarnin 'ya'yanka da yin sallah wajibi ne, matanka ka umarce su da yin sallah wajibi ne. To idan mutum ya tsaye da sallah, zai iya tsaye da komai. In ya tozartar da sallah, sai ya fatattaka duk wata shari'ar Allah. Dan haka duk mutumin da bai damu da sallah ba, baya yin ta ko baya yin ta akan lokaci, na rantse da Allah sai ka samu bayan wannan yana yin wani fasikancin, ko dai sai ka same shi turun macuci ne, ko tantirin mashayin giya ne, ko cikakken mazinaci ne, ko kuma annamimi ne, ko magulmaci, ko makaryaci. Ba yadda za a yi mutum ya tozartar da sallah laifin ya tsaya iya nan, wallahi sai ya hada da wani babban laifin. Kai da kake saurare na, ka gwada da kyau ka gani, baka yin sallah akan lokaci, ka tuna laifinka da kake iri kaza, ka yi ƙoƙari ka gyara, domin yanzu kai kana da lokaci. Wanda ya riga ya mutu shine bai da lokaci. Haka mawaƙi ya ce: "Wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsi alladhi huwa jami'u, wa fi bastihi inda almamati alamatun, ala fanzuruni qad kharajtu bila shay." Yace kana ganin an haifi dan jariri, sai ga ya zo da hannun shi a diddin kula ko? To wai yana ce muku fa ya zo tara dukiya ne, ya wawuro nan, ya wawuro nan, ya wawuro nan, dan haka hannun shi a dunkula fa, dama da hagu ko ta ina. Sai ce baka ganin mutum ya mutu sai kaga ya watsar da hannayen ya baza su haka? Ya ce ko ka san ma'anar wannan baza hannu? Ya ce yana ce muku ne: "Ala fanzuruni kad kharajtu bila shay." Jama'a, ku dube ni, gashi na fita duniyar ba komai a hannuna. Idan ka mutu, in kai ne kake da masakar da ake sakawa gambari ko shadda ko leshi, in aka yi maka likkafani da shi wannan leshin ko gambari kowane iri ne, a samu irin wannan mai tsada ko leshi ko menene, sai a ce an aikata makaruhi. Sai dai a samu farin nan a sa maka, shine iya rabonka. Kowane ne kawa kai, ba za ka ci likafanin ₦10,000 ba. Ka ci da yawa ka ci na ₦1,500.
Duk sauran dukiyar fa ka batta a nan gida. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Duk abin da ka tara ka bar shi a baya. Shi yasa wani kafiri a Makka yana bugun ƙirji ne wa Annabi izgilanci. Ya ce tashin kiyamar in ma gaskiya ce, Muhammadu, ni ina da 'ya'ya da za su tsaya mun a gaban Allah naka. Ina da dukiya. Ba dai iyakarta kenan ba, 'ya'ya da dukiya za su tsaya mun, to ina da su. Yana tafiya yana da 'ya'ya guda tara ƙarti, majiya ƙarfi, suna tasa shi a gaba. Baba da ki kowa muna nan. Sai Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah ya ce baka ga wannan mutum ba wanda yake cewa wai ranar kiyama in ma har gaskiya ce wai zai je da 'ya'yan shi da dukiyar shi za su tsaya mai. Allah ya ce tambaya, sun yi alkawari da Allah ne? Ko kuwa ya leko kiyaman ne tun kafin a yi kiyamar, ya leko ta ne? Ka san ɗalibai in za a yi jarabawa an suka gano jarabawa ba sai ka ji ana an ga wata ba? To shin ya ga wata ne? Ya ga watan kiyama? Ya leko ne? Allah ya ce kalla. Malamai suka ce duk surar da ka ji ta ce kalla to Makkiya ce, tsawa ce, a Makka aka saukar da ita. Ya bar wannan magana. Sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta duk abin da yake faɗi, wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu faɗaɗa mishi azaba matuƙar faɗaɗawa. Wa narithuhu ma yaqulu, duk abubuwan da yake faɗin yana da su, ‘ya'ya da dukiya, za mu bar su a nan baya. Wa ya'tina farda, zai je gare mu matsiyaci. San ba wanda ya duro duniyan nan da ɗan diras, ba wadda ta duro duniyan nan da rigan mama da siket. Duk wanda ya zo tsirara ya zo tik. To in ka tashi fita haka zaka koma wurin Allah, daga kai sai halinka. To jama'ar musulmi, wannan kenan. Shi yasa a tsai da sallah, sallah kuma a yi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi bayani, har mimbari yake ɗarewa ya kwatanta wa sahabbai sallah a aikace. Sallah tana da matuƙar muhimmanci a wurin shi. Sayyidina Umar yana cikin jini amma bai haƙura ba sai da ya ba da muhimmanci game da sallah. Sannan azumi, shari'ar musulunci ta wajabta azumi. Yaya manzon Allah ya ce a yi azumi? Wajibi ne. A can baya ga hamshakin littafi da shehun malaman hadisi ya rubuta, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama min takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafin da ke kwatanta sallah annabi tun daga kabbar harama, Allahu akbar, har zuwa assalamu alaikum. Yana kawo maka hadisai ne ingantattu gar garan gangariya, kwandala ɗaya a miliyan 1. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan littafi malaman zamanin shi sai da suka sara mishi. Allamatul Jazira bin Baz sai da ya ce Albani ya rubuta littafi yana kwatanta sallah annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa rubuta littafi mai inganci wanda yake kwatanta sallah annabi kamar shi ba. An fassara littafin da Turanci. Akwai wani ainihin babban almajiri daga cikin almajiran ainihin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, bature ne, ya karatu a Jami'ar Islamiyya, ɗalibin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya fassara shi da Turanci. Ka je ka samu wannan English translation. Sannan akwai gogaggen malamin hadisi, ƙwararre a fannin fiqhu, Malam Ibrahim Tofa, yana nan a ainihin nan Kano, gidan shi yana kusa da gidan zu, ya fassara littafin Sifatin Salati, fassara ta gaskiya, ba irin fassarar da wasu 'yan kasuwa suka yi ba suka rarrage abubuwa. An gane wannan da kyau ko? Waɗannan ka je ka samu don kai sallah irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ƙasar da muka yi sukutun da guda mun kwatanta sallah annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace, yaya ake sallah irin wadda ta zo Alkur'ani da Sunna. Sannan muka biyo baya da ƙasar na biyu na bidiyo, shi ma muka amsa wasu amsoshin tambayoyi da aka yi ta bugowa akan wannan ƙasar. Yanzu muna kan ƙasar na uku na bidiyo, wanda in Allah ya so shi ma duk matsaloli ne game da sallah za a tattauna. Wannan kenan.